Sauraronmu, kamar yadda kuke gani, a ci gaba da kawo muku rahotanni na musamman. Kamar yadda kuke gani, muna tare da Alhaji Yusuf Cigarin Tsafe, wanda shine sakatare na publicity, kuma inda za mu tattauna tare da shi, zai muna bayanai yadda wannan kwamiti yake gudanar da aikin shi. Ranka yadda, muna ma barka da zuwa a wannan venue inda za a kaddamar da sabon zababben gwamnan jihar Zamfara, His Excellency da Tauraron Dare. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawa.
To, A matsayinka sakatare, wanda kana ɗaya daga cikin shugabanni waɗanda suke taka rawa akan yada labarai da kuma ilmantar da mutane da faɗakar da su akan wannan buki da aka shirya, wani tanadi kuka yi ma mutane da 'yan jaridu na kasancewa wannan taro ya kai lungu da saƙo a faɗin jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya?
To, assalamu alaikum. Sunana Yusuf Muhammad Cigarin Tsafe, Secretary, Publicity Subcommittee, Inauguration Committee. So gaskiya gwargwado dai mun riga mun yi nisa game da shirye-shirye na gagarumin wannan taron da za a yi insha Allahu zuwa ranar Litinin 29 May 2023. So kuma yanzu haka ba mu ma daɗe da ƙarin meeting da 'yan jaridu ba. Na 'yan jaridu na cikin gida da na waje duka mun yi meeting da su, duka mun gaggaya masu ta hanyoyin da za su yaɗa muna shirye-shiryen da muke yi da kuma ainihi tabbacin isowarsu na ranar wannan gagarumin biki da za a yi na swearing in na His Excellency Dr. Dauda Lawal, in Allah ya kai mu.
To, kasancewa wannan buki yana da matukan muhimmanci, kuma mun san irin kwamitin ku yana da rawar da yake takawa, saboda idan babu kwamitin ku za a iya yin taron ma ko a yi bukin amma ba zai je ko ina ba. Kuma mun san kuna ƙoƙari lungu da saƙo. Wani ƙarin tabbaci za ka bamu na wannan taro zai gudana lami lafiya?
A to, ƙarin tabbaci kuma ai kai ma yanzu ka zo ka gani, kaga kuma shirye-shiryen da muke yi da mu da 'yan venue committee. To mun haɗa kanmu da sauran kuma kwamitota waɗanda ya kamata mu haɗa kai, duka muna yin aiki tare da su, duka kanmu haɗe yake. So saboda haka mu nan ka ga mu tun ƙarfe 10 muke nan. So yanzu gashi ana maganar cewa zuwa ƙarfe wajen ma la'asar. So kuma duk shirye-shiryen ne ake yi, kuma kai ka zo ka gani, kana gani yadda ake ta shirye-shirye, ana shirya abubuwa. Duk abin da muka ga cewa wannan akwai gyara gare shi, sai mu sa a canza shi, a je a kawo wanda ya kamata a canza. So mun riga mun yi nisa da ayyuka, kuma muna nan har dare, kuma gobe ma haka, koyaushe insha Allah sai zuwa lokacin da za a yi wannan gagarumin bikin za mu ƙarasa wannan abubuwan namu insha Allah.
To, cikin minti 2, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Sako na shine kamar yadda an ka zo ana yaɗa, ana gayyatar kowa da kowa, to muna fatar cewa kowa mutane za su zo, za su karɓi wannan gayyatar tamu. Sannan kuma idan sun ka zo, don Allah su zo a yi wannan, muna fatar da cewa a zo babu wani tashin hankali, a zo a yi wannan buki, a yi shi lafiya, a ƙare lafiya. Ya zamanta cewa kowa ya bi dokoki. Akwai dokokin da za a ba mutane waɗanda za a ce ga inda mutum zai tsaya, ga inda wani zai tsaya. So ya zamanta cewa don Allah duk wanda an ka tuntuɓa da haka, don Allah ya yi complying da waɗannan dokokin. So insha Allah akan hakan ga za ka ga an yi wannan.